Wallahi billahi azim, idan ba a yi taka tsantsan an yi a hankali ba, irin su AA Zaura, irin su Murtala Sule Garo, ba a ɗauko kujera lintsima lintsima aka ba su, waɗanda suke zama a gidajensu, wayoyinsu a buɗe, ba sa kyamatan mutane 24 hours, suna zaune suna jin koken 'yan jam'iyya, suna jin menene matsalar 'yan jam'iyya, suna taimakon al'umma. Wai yau su aka bari a ƙasa, wai kuma ake ganin jam'iyyar wai za ta haifar da ɗami ido. Wannan jam'iyyar ba za ta haifi ɗami ido ba muddin mutane masu daraja, masu kima ba a iya ɗaukowa an saka alkhairi da alkhairi. In dai za a tafi a haka, to Allah ya ji kan jam'iyyar APC, Allah ya gafarta mata. A siyasance ina gaya maka, baka ma san gobe da wa ma za ka yi siyasar ba.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu. Zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Yau Litinin, tushen aiki, me ake tafa da shi?
Abin da yake tafa da ni shine, har ila yau da yau da gobe da jibi da gata, daga nan har 2027, mu abin da muke kira da mahukuntan jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa, tun daga Abuja zuwa jihar Kano, duk wanda yake da ruwa da tsaki, kowaye shi, a nemi ƙoƙari a saka alkhairi da alkhairi, a yi ƙoƙari irin su Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, irin tiritiri da al'umma da yake yi, da fito da dukiyarsa da lokacinsa da duk abin da ka sani na Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura. Yau kusan shekara kusan 7 mutumin nan yake taimakon 'yan jam'iyya, yake kashe kuɗaɗensa na harkar kasuwancinsa, amma saboda ƙin Allah, saboda rashin mutunci na wa'insu mutane munafukai, saboda munafunci irin na siyasa, wai yau siyasa ta zama wai ta marasa mutunci, ta zama ta yara, ta mutane kwashe-kwashe, wayanda ma baka san daga inda suke ba, baka san daga inda za su je ba.
Duka fa 'yan jam'iyyar ku ne na APC.
A'a, ai abin da muke magana, to wa muke shakka? AA Zaura wa yake tsoro a APC? AA Zaura waye bai ciyan kansa ba a jam'iyyar APC? AA Zaura yau a jihar Kano da Najeriya idan ya ɗaga hannu, waye isa ya karya masa hannunsa? Amsa babu. Saboda baki ya ci, hannu ya taɓa, ido ya gani, kunne ya ci. Wannan rashin adalcin da ake yi a jam'iyyar APC, mu a matsayinmu na 'ya'yanta, da duk wanda yake da hannu a ciki, da wanda suke kulla iskanci da munafunci akan kada su AA Zaura su zama wasu, a ba su kujeru, a ba su mukamai, an ɗebo tarkace, an ɗebo shara, an ba su, wai su ne wai shugaban, wai su ne wakilan al'umma, wai su ne masu hannu da shuni, su ne akan madafin iko. Wannan ba zai haifar da jam'iyyar APC ɗami ido ba.
To baka gani rashin bawa AA Zaura ya taimaki jam'iyyar APC wajen taimakan 'yan jam'iyya a ƙasa?
wannan ba zai sa jam'iyyar
In aka bashi mukami fa, Abuja zai tafi ya zama da ba tare da yana samun lokacin
Ai yanzu ba a bashi mukamin ba, kuma yana shiga ko ina na jihar Kano da arewacin Najeriya, babu inda hannun AA Zaura bai kai ba.
Kada aikin ofis Kada aikin
Mukamin ne a hannunsa, kayan al'umman ne a hannunsa. An taɓa zaɓen AA Zaura a wani matsayi? Amsa ba a taɓa yi ba. Saboda haka mutane ne marasa mutunci, marasa imani, wayanda suke ganin AA Zaura ai baya biyayya a gare su. To akan me zai biyayya a gare ku? Shi yaron ku ne? Ba mu'amala bace ta hada? Ai barin gaya maka, harkar nan munafuncin da yake cikin wannan tafiyar ta APC ba ƙaramin munafunci ba ne, saboda ba za a ɗauki mukami a bawa mutane masu kima, masu mutunci, waɗanda za su taimaki al'umma har al'umman nan su farin ciki ba, in ba irin su AA Zaura ba. Waye bai ciyan kan nasa ba? Ban ɗauke ma kowa ba.
Wai haɗa kan 'yan jam'iyyar APC kake so kai ko wargaza kan 'yan jam'iyyar APC?
Wallahi duk girman ka, duk mukamin ka, duk kulle kullen ka da munafuncin ka, waye bai ci kayan AA Zaura ba? Waye bai ci ba? Waye bai karɓi kayan AA Zaura ba? Waye bai karɓi kuɗin sa ba? Wane ne Wanda AA Zaura bai zo wajen AA Zaura ba da buƙata? Amsa babu. Saboda haka ba za mu yadda ba. Wannan karan yaranmu gaba ɗaya za mu saki takunkumi, yara kowa sai ya fita, sai mun nema AA Zaura mukami. Kuma barin gaya maka.
Ai dan jam'iyya ne.
Saka halacci
Sai ya fito, sai ya ci primary election ina zai fito zaɓen dugari.
wannan magana ta AA Zaura bai san zan yi ta ba. Ba abin da ya haɗa ni da wai in gaya AA Zaura zan zo ne rikodin. A'a, kawai dai mun tsaya mun ga abin ne akwai wulakanci da rashin mutunci a cikinsa. Wa kuma muke shakka a harkar nan? Wa muke tsoro? Kam cikin APC ni waye ba zan iya gaya maka gaskiya ba? Waye shi? An ɗebi mukamai da munafunci. Yanzu an ajiye mutane, yanzu ka ɗauki irin su Murtala Sule Garo a ƙasa, irin taimakon da Murtala yake yi. Yanzu yau a ce da irin su AA Zaura da su Murtala Sule Garo su haɗe kai, su haɗa gida, su zo su yi wani ƙwarya-ƙwarya, kana ganin ba za a samu matsala ba a jihar Kano? Su waye masu taimakon al'ummar? In ka ɗauke AA Zaura, in ka ɗauke Murtalan, su waye suke taimakon jam'iyya?
Akwai su Barau.
Su waye suke iya zama a cikin gidajensu, suke fitowa su zauna awoyi, yan jam'iyya wannan ya zo, wannan ƙungiya ta zo, wannan ƙungiya su zo su karɓi abubuwa,
Soja su Barau fa suna yi, suna yi, kuna faɗa kuma suna yi.
Ni ce ma ne Barau baya yi, ko ce ma ne Barau ba a cikin jam'iyya?
To ai ka ce babu a jam'iyyar taku gaba.
To ai shi Barau ba mukami ne da shi ba, ba ta buke sanin president ba ne, yanayin iya ƙoƙarin nasa yanayi. Amma me abin da muke faɗa da munafunce munafuncen da ake yi a Abuja na kada Allah ya sa AA Zaura ya zama, ko kada Allah ya sa a ba AA Zaura mukami, ku ne ba ku da aikin yi, ku ne kuke ƙara, ku ne kuke ganin sai da demokuraɗiyya za ku ci abinci. Ku masu shan kan, masu ganin in an ba AA Zaura mukami ai abincinsa ya ƙare, ku ne ba ku sana'a, ku ne ba ku da kamfani, ku kuka dogara da demokuraɗiyya.
Wai yaushe soja ka karɓo kwangilar?
Menene?
Yaushe ka karɓo kwangilar tallan AA Zaura?
Ni za ka kalla yanzu ka ce min na karɓo kwangilar AA Zaura? Mun ban da ma ni ka raina ni. Oke, raina ni kai shi sa kai mu wannan tambayar, kamar yana karɓo kwangila. Ni ba shugaba ba ne? Mu ba mu wani shugabannin yaran nan da suke zuwa media. Ai amsa ita ce, magana ce ta gaskiya, ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Mu sai mun faɗi gaskiya.
Amma soja, an ce su kansu an ce sun kore ka fa a matsayin shugaban.
Ai, aka faɗi gaskiya aka Su waye suka koran?
Su yaran da kake cewa kana jagoranta.
Oke, to saboda an kore ni shikenan ba zan faɗi gaskiya ba?
To ai kana cewa
faɗi gaskiya ne. A da Allah ka ga, ai magana ce ta gaskiya. AA Zaura ba a yi musu adalci ba. Ire-iren su AA Zaura an ɗebo tarkace. An ɗebo wasu yara wanda baka san daga inda suke ba. Idan muka bincika, muka matsa ma bincike, ba su da usuli ma a jihar, amma sun tafi sun yi shan kai.
Ta tabbata dai kenan maganar da suke cewa ka karɓo kayan aiki, kayan aiki sun karɓo.
Idan na karɓi kayan aikin, duk duniya waye baya son kayan aiki? Ai ni ma ina son su. Amma me inda kisan yake saƙa, ni ba a munafunci da ni, kuma ba za a taɓa munafunci da ni a wannan harkar ba. Ƙarya ne, ba wanda ya isa banda munafunci da rashin mutunci da wulaƙantarwa waɗanda suke taimakon 'yan na ƙasa. Yau shekara 2 APC na ƙasa ba su da mulki a jihar
Wai duk waɗanda suke da mukaman a jam'iyyar taku suke taimakon mutanen, wai su duk ba su yi
Ni ce maka ne babu mai taimako?
Cewa Cewa aka yi fa a baya ka je gidan Ramat da ka ga babu hali, shi ka zo kana surutai, yanzu kuma ka da koma gidan wani.
Ni ce ma ne ba a taimako. Ina ruwana da wani Ramat? Ina ruwana da shi? Ai zan zo kan Ramat in tsoronsa nake ji, wa nake shakka, wa nake tsoro?
An ce saboda bai baka kayan aiki ba ne.
Shi ya isa ina ya ga kayan aikin shi da yake neman kayan aikin shi ma Alhaji in ba dan neman kayan aiki za mu zo kan shi masarin, shi wannan masarin na Katsina.
Masarin.
Wannan dan kundalan masarin.
Me ka kuma Masari ciki?
Wannan dan ba shi ba ne, ba mai gidansa ba ne. Wai shi Masari ya iya kulle kulle. Kai ma ka jira kujerar taka Masari. Na rantse da Allah muka yi ma wata mugun dukar, wallahi in ka faɗo kai da shiga bila har abadan abadan. Wa muke shakka arkan nan? Ai mu bar mu gaya maka wannan rigimar ta Ramat, abin da yasa ka ga na ɗaga mata kafa, ni mutum ne mai jin magana.
An ce an yi waya da kai, kun yi magana.
Ka san bin na gaban Allah, ina zuwa. Ai ba dan wasu sun shiga tsakanin wannan maganganun ba. Ai ni ina neman wani abu hannun Ramat? Me ya isa
An ce wai an saka ma wani abu ne.
Lillahi wahidul qahhar nake tsoro. Ba wanda ya isa.
An ce ka karɓi kaya shi yasa ka janye maganar nan fa.
Idan na karɓi kayan laifi ne? Tak shi Tinubun ba kaya yake so ba.
Hai, Anya karɓi karɓan nan ba zai yawa ba.
In baya so zai hau kan muje ko A'a, shi karɓa karɓa waye baya yi? Ai kala kala ne. Ai karɓa karɓa na wani ne ya fito fili. Amma dai wannan abin da muka ɗauko wallahi ba za mu tsaya ba. Akan rashin bawa AA Zaura kujera, an tafi an yi munafunci, an ɗebo tarkace, an ɗebo yaran da ma baka san daga inda suka zo ba.
Su waye ba ka san daga inda suke?
Ga su nan mutane da yawa.
Duk fa jihar Kano ce ta zo ta.
A'a, ga APC nan mai kwashe-kwashe. Akwai jam'iyya mai kwashe-kwashe kamar APC? Ta ɗebo wancan, ta ɗebo wannan. Waɗanda ba su san a lokal government ɗinsu ba, ba su taɓa taimakon mutane ba. Amma wai yau su ne shugabannin wai ma'aikatan gwamnati. Wallahi billahi azim, idan ba a yi taka tsantsan an yi a hankali ba, irin su AA Zaura, irin su Murtala Sule Garo, ba a ɗauko kujera lintsima lintsima aka ba su, waɗanda suke zama a gidajensu, wayoyinsu a buɗe, ba sa kyamatan mutane 24 hours, suna zaune suna jin koken 'yan jam'iyya, suna jin menene matsalar 'yan jam'iyya, suna taimakon al'umma. Wai yau su aka bari a ƙasa, wai kuma ake ganin jam'iyyar wai za ta haifar da ɗami ido. Wannan jam'iyyar ba za ta haifar ɗami ido ba muddin mutane masu daraja, masu kima, ba a iya ɗaukowa an saka alkhairi da alkhairi an ba su mukamai ba. Yanzu fa da kuɗaɗen suke taimakon mutane, ba a ba su mukamin ba.
To ka sani ko an ware musu wasu manya-manyan kujeru a shekarar 2027 in an zo kakar zaɓe?
2027 ta Allah ce. In dai a wannan tsarin za a tafi, Allah ya ba kowa.
Ba za ku yi wa jam'iyya biyayya ba kenan?
A'a, ni dai na gaya maka, in dai za a tafi a haka, to Allah ya ji kan jam'iyyar APC, Allah ya gafarta mata. A siyasance ina gaya maka, baka ma san gobe da wa ma za ka yi siyasar ba.
Sau kamar ya?
A kamar yadda demokuraɗiyya ta zo. A haka ne, ka san da wanda za ka yi gobe? Yanzu misali.
A ba ku jam'iyyar APC kuna nan ba, jam'iyyar NNPP tana nan ba, ADC tana nan ba?
Ina ruwana da ADC? ADC iyakarta mazaɓa. Kaga ni ina mata magana ADC, ADC da aka tarkata barayi, wai su ne wai shugabanni wai suke A ADC na faɗa, duk ADC ba wanda ba.
A ADC?
Kamar wannan ma, wannan Nasiru El Rufa'in nan, wannan Nasiru El Rufa'i, duk rashin mutuncin da yawa al'umma, tun da aka halicci Kaduna ba a taɓa yin wani mutum mara mutunci irin Nasiru El Rufa'i ba. To in dai a haka za a tafi a wannan demokuraɗiyyar, ba a dubo wanda suka yi ma'amala ta mutunci, suka taimaki al'umma dan Allah, don demokuraɗiyya, ba su kwashe kayan sun je sun kai daga su sai 'ya'yansu sai matansu sai yaransu ba. A wannan demokuraɗiyyar ba za a taimaki na ƙasa, a taimaki waɗanda suke iya zuwa su zauna su taimaki al'umma ba irin su AA Zaura. Wallahi wannan jam'iyyar kai da baka ba ɗaya demokuraɗiyyar ma, Allah ya kaso jama'a uban kowa ma ya rasa. Banda wannan demokuraɗiyyar, wani ma ka gan shi da riga ko da mota mai kyau ko da gida mai kyau. Shegiya, wannan demokuraɗiyyar ta azurta mutane, mutane sun ɗaukaka, wai mutane kaza suna zuwa suna hura maka hanci saboda rashin mutunci.